واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara numfashinmu zuwa wannan yammaci na ranar Litinin 15 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da ranar 25 ga watan uku miladiya 2024. Allah ya sake tara mu a wannan masallaci na Hajj Abubakar Ali da ke nan anguwar Ɗan Kawu, daura da lambu, kan titin Maiduguri Bypass, cikin garin Azare, don ci gaba da tarjamar Alƙur'ani mai girma, wadda muna cikin Suratul Baqara. Mun kwana akan aya ta 25, za mu tashi akan aya ta 26. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
Na aya ta 26 da Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, har zuwa ƙarshen aya. Sha'ani na Ubangiji, kamar yadda ya ce mana, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Shi Allah duk abin da ya aikata, abin da ya tsara, abin da ya hukunta, ba a tambayan Allah me yasa kai kaza, shine yake tambayan bayansa, amma shi ba a tuhumarsa. To wannan aya tana nuna mana cewa duk wani lamari na Ubangiji ko hukunci na Ubangiji, to babu abu babba babu ƙarami, yana iya shafan kowanne. Shine malai ce daraballahu al-masala bidhubab. Allah ya yi misali bizubabi da ƙuda, wal Ankabut, sannan kuma Allah ya yi misali da tautu. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. Allah ya ce ya ku mutane, an buga misali ku saurara. Innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Az-zubab, wannan kuda da muke kallon sa, ai zaka ga bai kai ya kawo maka. To shine sai Allah yake cewa waɗanda suke ɗaukan wasu a matsayin alloli, mutane ne ko gumaka, sai Allah ya ce to ba za su iya halittar kuda ba, iya ɗan kudan nan balle ɗan adam ba za su iya halittar kuda ba. Walawij tama'u lahu, kuma halittar ba wai Allahn ƙarya guda ɗaya da wani yake bautawa ba, a'a, Walau ijtama'u lahu, inda za su taru gabaki ɗayansu don su iya halittar kuda, duniya ta taru, wallahi kuda ba zai halittu ba. Shine sai Allah yake nuna mana cewa da'ufa talibu wal matlub, shi wanda ake roƙan ya mai rauni ne, shi mai roƙon ma mai rauni ne, wanda ake nema a wurin nasa mai rauni, mai neman shi ma kuma mai rauni. Sannan malace Allah ya wannan misalin na kuda da tauto fil Qur'anil Karim, a cikin Alqur'ani mai girma, li yubayyana anna ahkamahu fiha sawa, dan Allah ya bayyana mana cewa hukunce-hukuncensa suna iya hawa kan kowane al'amari, al'amarin babba da ƙarami, mai daraja da marar daraja, Allah na iya misali da komai. Walam yatruka minha shay'an li khissati, Allah baya barin wani abu sabida ƙarancin darajarsa. Shine sai Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan, Allah baya jin nauyi ya buga misali ma ba'udatan, ko da misalin nan kwada kuda ne a matsayinsa na ƙaramin abu, fama fauqaha, da abin da yake sama da shi, Allah ya ce ba wani abu ba ne dan ya buga misali da shi. Ai fama fauqaha fil kibari aw as-sighari, abin da yake sama da shi wanda ya fi shi girma ko abin da yake kankani bai kai shi ba. Ai akbara minha aw asghara, fala yatruku bayanaha lima fihi min al-hukm. Allah baya barin bayaninsa saboda abin da yake cikinsa na hukunci wanda al'amarin ya kunsa. To wannan misali da Allah ya da kuda, wa'anda ba musulmai ba masu neman ƙofa matsala da za su iya kawo wata illa ko suka a lamirin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to sai suke ta wasu maganganu. Sai Allah yake nuna to shi duk mai imani, in musulmi ne mai imani, duk abin da ya zo daga wurin Allah da babba da ƙarami yana rungumarsa da zuciya guda ɗaya. Wannan yana daga cikin ɗabi'ar da ta jawo Sayyidina Abubakar aka kira shi da As-Siddiq. Saboda Sayyidina Abubakar tun ana Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar da mala'ika Jibril ya zo ya ɗauke shi suka tafi Isra'i da Mi'raji, tafiya daga Makka zuwa Madina ta kai tamkar daga Azare zuwa Maiduguri. Sannan tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis zuwa da dawowa tafiya ce ta kwana 40. Annabi sallallahu alaihi wasallam an wuni da shi a Makka, an yi magariba da shi a Makka, an yi sallar isha da shi a Makka, an yi hira, ya shiga gida ya kwanta. Amma da ya fito sallar asuba da gari ya waye, sai ke ba da labari yake cewa ai jiya mun je Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis mun tafi sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har sama ta bakwai. Sai kafirai suka kama ƙaryatawa, saboda suna ga abin hankali ba zai iya ɗauka ba. Sai aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ta ƙure, sai aka ce ka je Baitul Maqdis, to shikenan, ai a cikin mu nan akwai wanda sun san Baitul Maqdis, shine masallacin Qudus ko? Suka ce a cikin mu nan akwai wanda sun je wurin. Yanzu kamar kai ne sai ka ce to shikenan, ka ce ka je masallacin mai martaba sarkin Katagum, ya baro ma tambaya ta ɓangaren arewa wani irin bishiyoyi ne a wurin? Sannan wurin in za ka fita a masallaci gangara ne ko hawa ne?
Ta ɓangaren kudu wani irin bishiyoyi ne? In za ka fita gangara ne ko hawa ne? Kaga wanda ya san amsa, ta arewa in zai fita mai zai yi? Gangara. Ta kudu in zai fita mai zai yi? Hawa. Sannan ta yamma in ka zo fita iya katanga ne ko akwai wani abu? Kaga wanda ya sani zai ce ma ta ɓangaren arewa akwai office office, ta ɓangaren kudu akwai masallacin mata, akwai banɗaki, akwai wani wankan gawa, akwai yadda zabuwa take. Kaga wanda ya san ansa shi zai ba da wannan ansa. Sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shikenan bari mu ma tambaya, in ka je Kudus yaya cikin masallaci yake, yaya ɓangaren kudu yake, yaya ɓangaren arewa yake? Lokacin da za su fara tambaya sai Allah ya aiko mala'ika sai masa bidiyon masallacin, sai aka nuna mar masallacin gashi live a fili. Suna yin tambaya sai Allah ya sa a juyowa na sallallahu da wurin sai ba da amsa. In an ce wuri kaza sai a juyo mar da wurin sai ba da amsa. Annabi sallallahu alaihi sai ba da amsa. Kaga an gama tambayar kure, ya ci jarabawa. Inda zuciyarsu kyakkyawa ne mai za su yi? Sai su imani. Amma sai suka ƙi yin imani, sai suka riƙa yaɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba daidai ba. Sai ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, sai ga sayyidina Abubakar ya zo wurin, sai aka kira shi da gaggawa, aka ce zo ka ji mutumin naka yau ta yadda ya fito, wai ya je Baitul Maqdis, ka ji tafiyar kwana 40 zuwa da dawa, wai a cikin dare ya je ya dawo. Sai na bakar tambayar da ya yi, ya ce manzan Allah shi ne ya faɗa, aka ce shi ya faɗa, shi ne ya faɗa, aka ce shi ya faɗa. Ya ce to wallahi na yi imani ya je, saboda shi ba su haɗu ba. A bakin wa ya ji? A bakin kafiran Makka. Amma sai ce inda shi ya faɗa ya yadda. To haka ake son musulmi, Allah ne ya faɗa, manzan Allah ne ya faɗa, to an ƙare, babu tawili, babu sauran jayayya. To shine sai Allah ya magana dangane da wannan misalin da ya buga kafirai suke cece ku ce. Sai Allah ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san wannan misalin da aka buga gaskiya ne daga wurin Allah. Wa ammal ladina kafaru, amma wanda suka kafirta ba su ba da gaskiya da Allah da manzansa ba, fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala, za su na ta cewa to me Allah yake nufi da irin wannan misali na ɗan ƙanƙanin abu. To duk lokacin da ka kama tawili ko cece ku ce akan al'amarin Allah, to in kai wasa za ka iya haɗuwa da ɓata da barin hanya madaidaiciya. Shi ne Allah ce yudillu bihi ay bi hadha al-mathal kasiran anil haqqi li kufrihim bihi. Allah ce da yawa za su iya kafirta sabili da kaucewa ga barin gaskata irin wannan misalin ba don wani abu saboda tsantsar kafircinsu. Wa yahdi bihi kathiran, kuma Allah yana shiryarwa mutane da yawa min almu'minina, daga cikin wanda suka yi imani, litasdiqihim bihi, saboda gaskatawa da suka yi da duk abin da ya zo daga wurin Allah, komai girmansa komai kankantarsa. Wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, babu wanda suke bata gaba da suke barin shiriya a sakamakon irin wannan misali sai waɗanda suke fasikai. Wane ne fasiki? Ba sai lalle wanda ya je ga barbaɗala lalata da mata ba. Malai ce alkhariji na anifa'a, duk wanda ya fita daga rukunin yi wa Allah ɗa'a, abin da ransa ya ga dama yake yi, to ana iya kiransa da fasiki. Irtikabil kabira, wanda yake aika aika irin aikin da ake ce da shi kaba'ir. Never. Ko unit ɗinka ne?
Kamar akwai na dubu.